Masu kallon da sauran mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Leƙa Gidan Kowa. Shirin da kan zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Canji Leƙa Gidan Kowa shiri ne da ke yin tsokaci tare da nazari akan nasarori da kalubalen da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta samu ko take samu a Najeriya tun lokacin da aka zaɓe ta. Shirin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yancin al'umma ta Najeriya take ɗaukar nauyin kawo masu kallon da sauraron mu. Yau a taskata mu ta Canji da Gidan Kowa muna tare da Abubakar Malami, ministan shari'a na Najeriya kuma babban lauyanta, wanda za mu duba canje-canje ko kalubalen da aka samu a ɓangaren shari'a tun lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya karɓi ragaman mulkin Najeriya, musamman da yake ganiyar da ake ciki ta zanga-zanga wadda ke rikidewa ta zama tarzoma. Na ya kamata tun farko mu fara yin nazari akan tarzoma da abubuwan da doka ya kamata a ce ta aiki domin ta hana tarzomar, da kuma matakan da ya kamata a ɗauka a tabbatar da cewa barna da kashe jami'an tsaro da ƙona dukiyoyin jama'a da yin wasoso dukiyoyin al'umma da na gwamnati bai kasance a sakamakon zanga-zanga ta lumana da 'yan ƙasar Najeriya suka tsara za su yi ba, bisa ga damar da kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba da. Ministan shari'a barka, barka da zuwa wannan shirin.
Na gode ƙwarai, Alhaji Umar Faruk.
Kafin shugaba Muhammadu Buhari ya karɓi ragaman mulkin Najeriya, an sha samun matsaloli na zanga-zanga da kuma izinin da gwamnati ke badawa ko da kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba al'umma, da kuma irin matakan da jami'an tsaro sukan ɗauka domin su kare rayuwa da dukiyar al'umma kada zanga-zanga ta rikide ta zama tarzoma. So tari ana cewar akwai matsalolin da ake fuskanta tsakanin dokan nan da ta ba 'yan ƙasa damar su yi zanga-zanga lumana da kuma iko ko izinin da mahukuntan ƙasa suke da ko jami'an tsaro na ƙasa suke da na ba da izini ko sa ido domin kada zanga-zanga ta rikide ta zama tarzoma. A wannan lokacin me ya faru ne ba a ga canji ba, wato tarzoma ko zanga-zanga ba ta daina rikidewa ta zama tarzoma ba ƙarƙashin shugabancin Muhammadu Buhari?
To, kamar yadda ka sani, duniya baki ɗaya mu'amaloli waɗanda ke da nasaba da gudanar da mulki a gwamnatance mu'amaloli ne waɗanda suka ginu akan haƙoƙin bil'adama, suka ginu daga ɓangaren gwamnati na tabbatar da ainihin 'yancin walwala na 'yan ƙasa, tabbatar da haƙoƙin 'yan ƙasa waɗanda sun ka danganci ba su kariya, bugu da ƙari kuma tabbatar da ainihin 'yancin ita ƙasa kanta. A cikin wannan yanayi na haƙƙin gudanarwa a gwamnatance na tabbatar da haƙoƙin ƙasa, wanzuwar ƙasa a matsayin abu ɗaya, har ila yau akwai haƙoƙi na al'umma. Daga cikin haƙoƙi na al'umma akwai haƙƙin faɗin albarkacin baki, akwai haƙƙin kai kawo da kuma haƙƙin tarayya tsakankanin 'yan ƙasa. Amma a cikin wannan yanayi na tabbatar da haƙoƙi waɗanda sun danganci faɗin albarkacin baki, haƙoƙi waɗanda ke da nasaba na walwala, haƙoƙi waɗanda ke da nasaba na tarayya, wato da ake kira freedom of association, kana samun alƙibla biyu. Kana samun alƙibla na 'yan taratsin cewa ainihin sai sun tabbatar da abin da sun kai imani da shi. Har ila yau kuma akwai haƙƙi na waɗanda ke ganin cewa abin nan da suke taratsin tabbatarwa ba halattacce ba ne. Saboda haka a cikin wannan akwai haƙƙi na ɓangaren gwamnati na abin da ake kira striking balance, wato na daidaituwa, ya zama kowanne daga cikinsu an gudanar da al'amari akan tsarin haƙƙi, akan tsari na cewa ainihin masu rauni, wato minority, suna da haƙƙin su ambata, masu yawa suna da haƙƙin tabbatar da, wato mafi rinjaye suna da haƙƙi na tabbatar da abin da sun kai imani kai. Ala kulli halin, cikin yanayi na faɗin albarkacin baki, cikin yanayi na tarayya, cikin yanayi na ainihin abin da ya danganci kai kawo, abu guda ke bayyana: babu ƙasa ta duniya, babu mulki, tsarin mulki na duniya wanda ya yarda wajen tabbatar da abin da kake kira haƙƙinka Ka zo da tsari na ta'addanci. Idan kuma ta'addanci ya bayyana, kamar abin da muke gani ya bayyana akan tsari wanda ya danganci wanda aka gudanar na ainihin EndSARS, wanda aka fi sani a turance da cewa EndSARS, wato a kawo ƙarshen wani ɓangare na hukumar 'yan sanda da ke da nasaba da hana kai kawo, da ke da nasaba da maganin ainihin fashi da makami. Abubuwa biyu suka bayyana. Waɗanda ke taratsin kawo ƙarshen wannan hukuma ta 'yan sanda sun wuce makaɗi da rawa a wata gaba. Idan ka ce za ka bayyanar da ra'ayinka na cewa ainihin a soke wata hukuma, ka fito a kan titi, to shi ko wanda yake da shawa na kai kawo, wanda tsarin mulki ya ba shi dama ta kai kawo tsakanin cikin gari zuwa ka kaddarta kila ainihin hilin jirgi saboda lalura ta tafiya, yana da haƙƙin shi kuma a kare nashi haƙƙi na kai kawo a cikin wannan yanayi. Tsarin mulkin da ya baka dama na kai kuwa ko ka ainihin kururuta buƙatar ka ta cewa a soke wata hukuma, wannan tsarin mulki shi ko ya ba wanda ba shi da shawa ko bai daidaitu ba, ku samu daidaituwa akan tunani ba, iko na kai kawo akan tsarin da ya danganci inda yake son zuwa a lokacin da yake zuwa. Saboda ka idan ka ce ka tauye ma wanda yake da shawa na kai kawo, wanda bai imani da abin da kake ba, haƙƙe na kai na walwala, to ka shiga cikin hurumi na abin da ya danganci fito na fito da tsarin mulki.
To ai wannan shine magana da 'yan ƙasa da dama suka nuna damuwa ko rashin fahimtar me yasa gwamnati ta bar wannan zanga-zanga da aka ce ta lumana ce ta rikide ta zama tarzoma. Kuma kafin ma a fara ƙone gine-gine ko sanya wuta ga ofisoshi na 'yan sanda ko gallazawa mutane ko halaka 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, ai an ga zanga-zangar ta hana mutane walwala ta yau da kullum. Wato an hana mutane yin zirga-zirga kafin ma a ce ana faɗa ko ana doke-doke ko ana ɗaukar itace ko jefe-jefe. Magana cewa an hana mutane zirga-zirgar da suka saba, su masu zanga-zanga masu na hankoron cewa sun hana gari ko yanke kaza motsi ya tsaya cak. Wannan shin ba ya saba dokokin ƙasa na ba da izini a yi zanga-zanga na lumana ba? Me yasa gwamnati ba ta hana masu ɗaukan mataki ko doka a hannunsu ba?
To abubuwa da ya kamata ka yi la'akari da su ta huskar abin da ya danganci mu'amaloli na mulki, daga cikinsu akwai ainihin haƙƙi daga ɓangaren gwamnati na kariyar dukiyar al'umma da rayukansu. Saboda haka idan damuwa ta shiga, ko ta tarzoma ko ta zanga-zanga, ginshiki na farko daga ɓangaren gwamnati shine ko yaya ko yaya ko me ya kamata a yi ya zama dai ya ginu akan tsari na kariya haƙƙoƙin mutane, rayukansu da dukiyoyinsu. Saboda haka idan za ka ko tafi akan wannan tsari, har bayan kariyar dukiya da rayuka, kuma har ila yau akwai siyasa ta duniya. Saboda inda aka fito an kasance a tsari na duniya ana amfani da ƙarfi fiye da kima. Ƙasashe na duniya kuma sun fahimci cewa yin amfani da ƙarfi na fiye da kima yana kawo illa da lahani, yana kuma kawo saɓani ga ainihin abin da gwamnati ta yi imani da shi, wato ta gino a kai na kariya haƙoƙi da dukiyoyin jama'a. Sun tattaru sun shirya dokoki a mataki na tarayya na duniya na ganin da cewa ainihin ba yi da fin ƙarfi mai muni domin maganin tarzoma irin wadda ta danganci bayyanar da ra'ayi. Saboda waɗannan abubuwa biyu sun sharɗanta cewa kamin ka yi unhwani da ƙarfi, fin ƙarfi mai muni, dole sai ka bi wasu hanyoyi na daban. Hanya mafi sauƙi wadda ake iya bi a yi maganin tarzoma ita ce nuna fin ƙarfi, wanda yake ƙasashe na duniya daban-daban kamin yanzu suna unhwani da wannan. Amma gwamnati da ta ginu akan ainihin kariyar rayukan jama'a da dukiyoyinsu, bai kamata a same ta da ɗaukan mataki na fin ƙarfi a karo na farko domin maganin tarzoma ko bayyana da ra'ayi ba.
Ko da tarzomar ko zanga-zangar ta kai ga ƙone dukiyoyi da ƙaddarori da na gwamnati da na 'yan ƙasa da kuma kashe jami'an tsaro da rusa ofisoshi na 'yan sanda?
A'a, amma abin da nake ƙoƙarin in nuna, Na farko, daga cikin sharuɗan da kake iya bi a matsayi na gwamnati domin kariya, domin ganin da cewa abubuwan bai baka mai da martani akan abin da ya danganci laifi da laifi mafi muni. Saboda haka mataki na farko shine ka ga me za ka iya yi, ka dibi ainihin koken da aka gabatar da ido na basira. Shin wannan koken da aka gabatar koke ne wanda ya kamata a diba? Idan koke ne wanda ya kamata a diba a gwamnatance, gwamnati tana wakiltar mutane ne, tana ba su tsari na shugabanci, a diba domin kawo maslaha. Idan wannan bai yi ba, a koma ɗaukan mataki na gaba wanda ya danganci tattaunawa tsakankanin ainihin masu gabatar da ƙorafi, kamin buƙata wadda ta danganci unhwani da fin ƙarfi mafi ainihin fin ƙarfi ya taso. Wato shi dai fin ƙarfi a cikin kowane yanayi kamata ya zama tsari na ƙarshe. Idan ainihin abin da ya danganci maslahar dibawa na koken mutane ta kasa, idan mataki na gaba wanda ya danganci tattaunawa ya kasa. Saboda haka abin da nake ƙoƙarin in ce, ba ka kau da yiwuwar unhwani da ƙarfi gaba ɗaya, amma da ya zama shine mataki na ƙarshe da za a ɗauka. A cikin wannan yanayi, kamar yadda ka ce, mun wayi gari a sanadiyar wannan tarzoma ya zama an kashe 'yan sanda waɗanda suka kai mutum 22. Mun wayi gari a sanadiyar wannan tarzoma an ƙona ainihin ofisoshi na 'yan sanda fiye da 200. A gabar da ainihin tarzoma ta bayyanar da ra'ayi, ta tashi daga hitowa ta bayyanar da ra'ayi, ta rikide ta koma abin da ya danganci kisa, ta rikide ta koma abin da ya danganci ainihin halaka dukiya. To abin da ya wajaba a cikin wannan yanayi ta ɓangaren gwamnati na unhwani da ƙarfi kowane iri ya wajaba, saboda gwamnati ta ginu akan tsarin mulki na ba da kariya ga dukiyoyin jama'a da rayukansu. To an wayi gari ka samu hasarar rayuka ta jami'an tsaro, an wayi gari ka samu hasarar dukiya wadda ke da nasaba da wanzuwar Najeriya a matsayin ƙasa ta fuskar tsaro. Saboda a cikin wannan yanayi idan aka ɗauki 'yan sanda da aka kai farmaki, suna da haƙƙi na kare kansu. Ko ɗan sanda ko ba ɗan sanda ba, duk wanda aka kai farmaki, aka kai hari, yana da haƙƙi na kariyar kansa. Duk wanda aka taɓa ma dukiya yana da haƙƙi na ba da kariya ga dukiyarsa. Saboda a cikin wannan yanayi idan aka ɗauki mataki na fin ƙarfi, to ba za ka zargi gwamnati da ainihin yin unhwani da ƙarfi domin kariya ba, domin abin da ya wajaba gare ta akan tsarin mulki na ba da kariya ga dukiyar al'umma da rayukansu ya haddasu. Amma kamin bayyana damuwa makamanciyar wannan, 'yan taratsin 'yanci ya zama ainihin suna yawo kan titi, ba su hana walwalar jama'a ba, ba su kawo kisa ba, ba su kawo salwantar dukiya ba da rayuka, to baya waje ba ga gwamnati, ba daidai ba ne ta yi unhwani da ainihin abubuwa da suka danganci fin ƙarfi ta huska unhwani da makamai domin kawo kwanciyar hankali da limana. Amma idan aka wuce wuri, to haƙƙi ne ga gwamnati ita kuma ta ɗauki matakin da ya kamata domin kawo tsaro.
Da yake zanga-zanga nan ta rikide ta zama tarzoma, kuma ta kai ga kashe rayuka da ƙone dukiyoyi, har da gidan yari an faffasa, an sake masu laifi da sauransu. Shin ina hukunci zai karkata? Waɗanda suka shirya zanga-zangar lumanin ne za a yi wa hukunci akan barna da ta'adin da aka tafka, ko kuwa akwai wata hanya da mahukunta za su bi domin gano waɗanda suka rikidar da wannan abun lumana ya zama na tarzoma da masifa ga ƙasa?
Ga al'ada na ainihin mu'amalolin da ke da nasaba da bincike, matsalolin da ke da nasaba da ainihin zartar da hukunci irin na shari'a, ba al'amari ba ne wanda za ka keɓance ta huskar boda. Waɗanda suka kira tarzoma, ainihin haƙƙi yana iya tabbata a kansu ta huskar bincike cewa sun kira ta, sun yi zugi akan abin da ya danganci farma dukiyoyin al'umma da rayukansu. Waɗanda suka aiwatar da ainihin umarni irin kila na waɗanda ke da nasaba da aikata laifi, umarni na cewa ainihin aje a kai farmaki ma hukumomin tsaro, a kai farmaki ma al'umma, a kwashe dukiyoyin al'umma, bincike ya tabbatar da wannan aikata laifi, yana wajaba a bincika. Hukumomin tsaro idan sun yi unhwani da fin ƙarfi fiye da kima saɓanin tsari na doka, Hukunci yana iya karkata zuwa gare su. Saboda haka abin da nake ƙoƙarin in ce, ba al'amari ba ne wanda za ka yi ma shinge ko boda na cewa ainihin wane kawai zan karkata akalar bincike zuwa kan shi, ba zan dibi wane ba. Saboda haka kana iya diba wuce wuri na ma'aikatan tsaro idan ya haddasu, kana iya diba ainihin wuce wuri na 'yan zanga-zanga waɗanda sun ka shirya ta idan ainihin wuce wuri ya tabbata kansu, kana iya ɗaukan mataki akan mabiya waɗanda a sanadiyyar ainihin bayyana ra'ayi na ainihin da ke da nasaba da tarzoma sun wuce makaɗi da rawa ta huskar salwantar rayukan jama'a, dukiyoyinsu ko kuma 'yancinsu na walwala. Saboda haka ba mu'amala ba ce wadda za ka yanke ma hukunci na cewa ainihin na huskanci alƙibla guda keɓance. A'a, mu'amala ce wadda za ta zama umumiya, wato wanda za ta zama gama gari kan abin da ya danganci bin bahasi na aikata laifi. Wanda ya aikata laifi, misali na kiran tarzoma da niyya ta ainihin jawo hasarar dukiya da rayuka, ana iya bincike, na iya gurfanar da shi a gaban kotu domin ɗaukar mataki a kan shi. Haka ma mabiyi, haka ma kuma ainihin hukumomin tsaro waɗanda sun kai unhwani da fin ƙarfi fiye da kima.
Ina so yanzu mu yi nazari akan hujjoji da masu zanga-zanga tun farko suka gabatar, kuma har gwamnati ta gaggauta ɗaukar matakan, ta rusa hukumar nan ta SARS, ta yi alkawarin za a bincike a biya diyan do'yan da SARS ɗin suka zalunta, ta fitar da tsari cewa za a fito da matakan da za a gudanar da aiki na 'yan sanda da ya dace da ilimi na zamani, ilimi na girmama ko mutunta bil'adama da dai sauransu. Amma wasu 'yan ƙasa da yawa sun soki gwamnati cewa ta yi saurin ba da kabori ya hau, saboda ita SARS ɗin nan ba ita ce matsala ba, jami'an da ke SARS. Kuma gwamnati ma ta fito ta ce duk wanda ta aiki a wannan SARS ɗin an haramta masa sake shigowa sabuwar hukuma ko runduna da za a kafa wadda ta zama SWAT, domin dai a tabbatarwa 'yan ƙasa da masu wannan zanga-zangan cewa gwamnati ta saura ta yi komai da ya kamata a yi. Amma duk da waɗannan abubuwan da gwamnatin ta yi, bai canza akalar wannan tarzomar da ta rikide ta zama lalaci ba. Me ya faru? Shin akwai wani buri da ba na gyaran rundunar SARS ba ne? Magana ce ta canza gwamnatin Buhari ta leƙo, ko a akwai wani abu da wasu suka laƙe suna neman su ci burinsa, domin an ga 'yan IPOB sun yi ruwa sun yi tsaki a cikin wani ɓangare na tarzomar da aka gudanar?
To, matsaloli ire-iren waɗannan sai dai ka dibe su a mahanga ta ainihin abin da ya bayyana domin yanke hukunci ko kuma bayyanar da ra'ayi. Amma ba za ka iya yanke tsayayyen hukunci na cewa ga me ya haddasu, me gaskiya al'amarin, idan ba ainihin bincike na kwakwaf ya bayyana da gaskiya al'amura waɗanda suka haddasu ba. Amma abubuwa waɗanda za ka iya hanga dangane da ainihin ita wannan tarzoma, na farko, ka zo da koke na cewa a baka ₦10 misali, an ɗauko ₦10 an baka. Ga al'ada ta rayuwa da zamantakewa, ina ganin jayayya ta ƙare. To daga ran da ka ce a'a, ai sai ka ƙara min naira guda sun zama ₦11, to shaƙiyanci, rashin mutunci, rashin sanin ya kamata, rashin sanin ta ainihin haƙoƙin tarayya ta huskar zamantakewa ya bayyana. Me zai jayo shaƙiyancin da rashin mutuncin da makamantansu? Abubuwa ne wanda wasu lokuta ɓoye suke, bincike ne zai bayyana da su. Da yawa abubuwa suke waɗanda za su iya jayo irin wannan rashin mutunci na hawan kujerar naƙi bayan buƙata ta biya. La'alla siyasa ce. Kar ka manta, a tarihin Najeriya mun ga yanayi irin wanda ke da nasaba da siyasa, musamman a wani lokaci da ya gabata na abin da ya danganci irin canjin mulki da aka samu, ko kuma ainihin canjin tsare-tsare na mu'amalolin siyasa, lokacin da wani ɓangare na ƙasar nan ya yi koke da aka soke zaɓen da ke da nasaba da ainihin Abiola. Wani ɓangare na ƙasar nan ya tada hankali ya yi koken cewa ainihin suna da haƙƙi na a ainihin Mai suwa musu tsari kamar irin na diya, wanda shi ya jayo sanadin canjin gwamnati a wannan lokaci, aka amince akan ba juya akalan mulki zuwa ɓangaren kudancin Najeriya. La'alla kila wasu waɗanda ke da nasaba da siyasa irin wannan tunani ya shige su na ganin cewa buƙata ta taso ko kuma ainihin ya kamata su kawo dogaro ga tarihi, su zo da wani bakon abu wanda zai kawo tada hankali domin ganin kila ko za a zauna akan teburin sulhu a koma zuwa da irin wani tsari. Ba abu ne wanda kake iya yanke hukuncin cewa ba shi iya haddasuwa. A'a, la'alla kila shakiyanci ya shiga SARS ɗin nan da ake magana, hukuma ce da aka kafa kancokan domin hito na hito da ainihin fashi da makami, masu aikin fashi da makami. A'a, shakiyanci ya shiga daga cikin masu ainihin fashi da makami ɗin nan na ganin da cewa dama ta samu na ainihin a soke wannan hukuma domin su ci karensu babu babbaka. Shi ma ba abu ba ne wanda kake iya sa kafa ka shure, musamman la'akari da cewa wasu daga cikin gidajen kurkuku waɗanda ake zargin da cewa ire-iren masu aikata irin wannan laifi sun yawaita a cikin shi, an kai masa farmaki, an saki irin waɗannan mutane. Har ila yau ba ka sa kafa ka shure tunani irin na abin da ya danganci misali ainihin tsagera zaune gari banza, waɗanda nasu tunani na ainihin a tada hankali ne su farma gidajen, su farma ainihin dukiyoyin al'umma, kamar yadda ya bayyana akan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. An wayi gari an faɗa ma wuraren sana'a su, an kwashe dukiyoyinsu, an fasa wuraren ajiya na gwamnati, an kwashe dukiyar al'umma da makamantansu. Abinda nake ƙoƙarin in ce, ba ka iya yanke hukunci kai tsaye akan me ya faru, me ya haddasu, ainihin me ke faruwa ƙarƙashin ƙasa ta huskar fakewa da ita wannan zanga-zanga don cimma biyan bukatoci. Bukatoci suna iya tasowa na siyasa, ya zama a yi tunanin unhwani da wannan tsari irin na wannan zanga-zanga domin a cimma biyan buƙatar siyasa. Tunani yana iya shiga irin na masu aikata laifi, ya zama ainihin an yi unhwani da zanga-zanga masu aikata laifi su zo su yi zugi akan tsari na cikin karensu babu babbaka. Haka mazauna gari banza. Ala kulli halin, in ka ce a bari an ka bari, to wuce neman ƙari bayan bari, to ya bayyana cewa akwai wata manufa a ƙasa.
To yanzu gwamnati ta kafa bincike ta gano me ya faru, ko kuwa tana da wasu hanyoyi da za ta bi na gano me yasa abun nan ya rikide? Kuma kun yi la'akari da cewar akwai hujja a zargi jami'an tsaro na Najeriya ba su isa ba, ko ba su da ƙarfi ko kayan aikin murƙushe irin rikidar irin wannan zanga-zanga, shi ya sanya ɓarnan nan ta yi tsanani a cikin ƙasa?
To, ala kulli halin, maganar da ke da nasaba da ainihin jami'an tsaro, shirin su, yawan su da kayan aikin su, mu'amala ce wadda a cikin kowane yanayi wajibi ne a kasance ana bin bahasinta, ana kuma ɗaukan matakai na inganta ta. Amma abin ban sha'awa wanda ya danganci gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a ƙarshen shugabancinta tun kafa wannan gwamnati zuwa yanzu, ta ɗauki matakai muhimmai na ganin da cewa ainihin an kawo inganci akan abin da ya danganci ainihin hukumomi na tsaro. Kamar yadda ka sani, wani lokaci da ya gabata shugaban ƙasa ya ba da umarni na ɗaukar ƙarin jami'an tsaro da ke da nasaba da 'yan sanda 10,000 a lokaci, 10,000 ne ko 100,000? A 10,000 a lokaci guda, wanda unfortunately an samu takaddama tsakankanin ofishin Inspector General na 'yan sanda da Police Service Commission.
10,000.
Marmakin ya zama tunani ya tattaru akan buƙatar ƙasar da inganta ta da ci gabanta, ya zama takaddama ta shiga, wadda a sanadiyar haka har ta kai ga kotun koli. Hukumar ainihin Police Service Commission suna da'awar cewa suke da haƙƙin ɗaukar 'yan sandan, ofishin Inspector General of Police yana da'awar haƙƙinsu ne, wanda a marmakin dibin ainihin haƙƙin ita ƙasar kan cokan domin inganta wannan tsari, ya zama ainihin abokan jayayyar ba su dibi haƙƙin ƙasar ba, sun kasance suna dibin suna da wani tunani na daban. Bayan abin da ya danganci ɗaukar matakai na ƙoƙarin faɗaɗa yawan hukumomi na tsaro, Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu doka hannu wadda ke da nasaba da aikin ɗan sanda, Police Act, a shekara ta wannan shekarar da muke ciki, kamin haddasuwar shi wannan damuwar. Ita wannan doka, abu mafi a'ala, mafi ban sha'awa wanda ya dangance ta shine inganta welfare, wato jin daɗin hukumar 'yan sanda da ma'aikatanta, ta huskar tanada musu wurin zama, ta huskar ganin cewa barikokinsu sun inganta da makamantansu.
jin daɗi,
Amma abu mafi a'ala wanda ke da nasaba da wannan dokar shine community policing, wato tsarin ɗan sanda na ainihin Al'umma.
al'umma.
An kasance ana ta koken buƙata wadda ke da nasaba da state police, wato ya zama ko ce jiha tana da nata tsari na 'yan sanda. To sai ga shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zo da amincewa akan tsari na tsarin ɗan sanda a huska ta al'umma. Wato idan kana magana ward 001 a Najeriya, ya zama wannan ward ko unguwar kan abin da danganci mu'amalolin da ke da nasaba da tsaro akan tsari na aiki na ɗan sanda suna da tarayya aiki, tarayya fahimta, tarayya aiwatarwa tsakankaninsu da hukumar 'yan sanda. Idan bako ya shigo wanda ake ganin majahulil hali ne, wato ana da shakku akan halayyarsa, al'ummar nan su waye gari cewa a'a, muna da haƙƙi na ganin da cewa fa wani bako bai shigo kawo mana ta'addanci ba ko rashin jin daɗi. Saboda haka in an zo da tsari na cewa duk wanda ya sauke bako a sanar da hukumar 'yan sanda, community wato al'ummar wannan wurin suna da haƙƙi, sun wajabta ma kansu haƙƙi na sanarwa ga hukumar 'yan sanda domin bin bahasi da kuma kasancewa ana kai kawo na ganin me yake ciki. Saboda haka wannan abin ban sha'awa ne domin tsari na tsaro a kan wannan dokar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu hannu yana tashi ko kuma zai tashi daga hannun 'yan sanda keɓance a kan tsari na tarayya tsakankanin hukumar 'yan sanda da al'umma waɗanda ainihin 'yan sanda suke yi aiki. Ina yi ma magana a Police Act kenan. Amma har ila yau shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo da fahimta ta cewa a'a, damuwa ba ita ce ta yawan 'yan sanda ba ce kawai. Damuwar har ila yau akwai damuwar da ke da nasaba da kayan aiki, akwai damuwar da ke da nasaba da ainihin inganta bukatocin da ke da nasaba da ainihin su 'yan sanda. Saboda haka shugaban ƙasa har ila yau ya samu wata doka hannu wadda ake kira da Police Trust Fund Establishment Act a 2019, wato ya kafa hukuma kan cokan cewa Malam Umar Faruk Musa, ka ba da naira 1 a cikin duk abin da ka samu a wata, gwamnatin jiha ta ba da naira kaza a kan duk abin da take samu a jiha, gwamnatin tarayya ta ba da kaza. Wato ya zama ainihin marmakin a zo akan tsari na cewa sai shekara ta ƙare a samu 'yan sanda ɗan wani abu a cikin budget na tarayya. A'a, yau an waye gari an zo da tsari na ainihin sama musu taro da kwabo a kan tsari na ainihin na gudanarwa, wato tsari tsayayyen tsari. To saboda haka idan kana da damuwa akan abin da ya danganci akan yi ma hukumomi na tsaro garan bawul domin cimma biyan buƙata, to ka zo ka yi maganin cewa a harkar tsaro yau ku kanku al'umma kuna da haƙƙi a ciki. Abin da ya danganci koke irin na state police ko koke irin na barin shi akan hukumar 'yan sanda ke bance, an yi maganin shi. Idan kana magana abin da ya danganci sama ma 'yan sanda kayan aiki, uniform ne, motoci ne, ainihin tsare-tsare irin na kimiyya, amma kana da damuwa akan tauyewar ma'auni ta huskar taro da kwabo saboda kasancewa sai shekara-shekara ake samun ɗan abin da aka basu, yau shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi maganin wannan. Amma a cikin wannan yanayi, bayan ainihin ga bayyanannin shirye-shirye waɗanda za su kawo maganin damuwar da ake ciki, siyasa ta ta shiga, waɗanda shekara fiye da 20 ko kusansu sun kasa ciyar da mu'amalar tsaro gaba, saboda ainihin na farko ba su ɗauki mataki na shari'a domin ganin da cewa an kawo gyare-gyare ba, na biyu ba su zo da ƙirƙire-ƙirƙire waɗanda za su kawo inganci game da aikin ɗan sanda ba. An waye gari ta ainihin hasada ta bayyana a cikin zukatansu. Me yasa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai kai ga wannan biyan buƙata, zai zo da tsare-tsare waɗanda za su yi tasiri game da matsalolin tsaro?
Saboda a cikin wannan yanayi, mahasadi in hasada ta cika masa rayuwa, to ya fi son a yi ta taɓare. Saboda haka kar a bar shi ya kai ga biyan buƙata wadda ke da nasaba da maganin damuwa ta tsaro. An waye gari kuna magana yawan number su, ainihin ya ba da umarni na ainihin a kai ga biyan buƙata ta fuskar number. An waye gari idan kana magana state police, ya zo da community police. Idan kana magana state police misali, kana magana centralization, wato tattara aikin ɗan sanda a mataki na jiha. Idan kana magana federal police, kamar yadda muke da shi a halin yanzu, tattara aikin ɗan sanda ko kuma gudanar da shi a mataki na tarayya. Yau an waye gari ya ce a'a, kai damuwan nan da kuke da an kawo muku ita a mataki na ƙarshe, wato community. To ina ganin babu adalci wanda ya wuce ka nemi cewa ainihin a ba yayanka kyauta, a wayi gari a ce a hadda ƙaninka an haɗa da shi cikin kyautaci. Saboda ka maganar da ta danganci state police ba ta da mazauna idan dai damuwar ita ce maganin mu'amaloli na tsaro. Saboda haka, kamar da muka yi magana a can farko, gaskiya al'amari shine shi waɗannan nasarori akwai waɗanda hasada ta cika rayuwarsu. An zo an gina mu'amala ta, kun yi ƙoƙarin kawo infrastructure kun kasa, an kawo. Kun yi ƙoƙarin kawo tsaro kun kasa, an kawo. Gwamnati ce ƙarƙashin shugabancin Muhammadu Buhari wadda ko da ta zama, ko da ta kahu, ƙananan hukumomi guda 17 suna hannun wata ƙungiya da ake kira Boko Haram. An waye gari yau babu tsayayyen, babu ƙaramar hukuma ɗaya da suke bugun gaba da cewa kammale tana ƙarƙashin su. An wayi gari ko da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo kan karagar mulki, kowane yini na Allah kana jin tashin bomb a Maiduguri, ka ji shi a Gombe, ka ji shi a Yobe, ka ji shi a coci, ka ji shi a masallaci. Yau an waye gari ainihin sai a shekara ɗaya kan cokam baka ji tashin bomb ba. Gwamnati ce wadda lokacin da aka kafa ta a ɓangare na Niger Delta, an waye gari zaka iske cewa ainihin man da ake haƙowa ya taso daga ganga miliyan 2 da wani abu ya koma ganga ƙasa ga miliyan 1 ko miliyan 1 da ɗoriya. An waye gari yau ba ka jin fashe bututun mai a ɓangaren Niger Delta. Saboda haka idan ka dibi al'amuran ta huskar tsaro, an yi nasara. Ta huskar abin da ya danganci mu'amalolin infrastructure, wato ayyuka na gina ƙasa, an yi nasara. Saboda haka amma mahasadi, idan hasada ta cika zuciyarsa, idan ka je ka faɗa a ruwa kai iyo, zai ce ka da kura. Saboda haka me yasa za a bari a kai labari? Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda ke iya zama sanadi na ingiza wannan tarzoma. Saboda a mahanga ta adalci, a mahanga ta gaskiya, idan ka dibe ta ta huskar a bukatoci na inganta rayuwar al'umma, idan ka dibe ta ta huskar bukatoci na tsaro, idan ka dibe ta ta huskar inganta tattalin arziki, gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta taka rawa gagaruma. Saboda haka maganar da ta danganci bijirowa da cewa to yanzu fi sabilillahi yaushe ne Najeriya aka kai ga tsari na lalacewa na cewa ainihin criminal, domin misali in ka ce a soke hukumar da ke da nasaba da ainihin ta'addanci irin na fashi da makami, to yanzu 'yan Najeriya idan 'yan Boko Haram suka fito a titin Maiduguri akan cewa ba za su daina ta'addancin Boko Haram ba sai ainihin an janye sojojin da ke kai musu farmaki, shikenan sai Najeriya ta miƙa wuya akan wannan buƙata tasu, 'yan siyasar Najeriya su shigo, al'ummar Najeriya su shigo akan wannan tsari. Shine adalci irin na gudanar da ainihin gwamnati akan turba ta ainihin kariyar dukiyar al'umma da rayukansu. Saboda haka maganar da ta danganci miƙa wuya ga buƙatun SARS, ga buƙatun 'yan SARS, maganar da ta danganci miƙa ainihin 'yan Najeriya su ainihin tofa albarkacin bakin su na ba su gudunmuwa, kamar ka ce ainihin ka halatta fashi da makami. Gaskiya al'amari, idan tsari na gaskiya ake so, kamata ya adiba a kan wato tarzoman nan, kamata ya ta zama tarzoma ta yin gyara, Ba kawo ƙarshe ba. Ya za a yi ka ce a kawo ƙarshe akan tsari na fito na fito da ainihin fashi da makami? A sai dai ka nemi gyara akan hukuma idan an tsinki buƙatar gyara akan hukuma. Gyare-gyaren nan kuma na abin da ya danganci ainihin ire-iren hukumar 'yan sanda gaba ɗaya, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo da su. Ya zo da gyare-gyare na faɗaɗa yawan 'yan sanda, ya zo da gyare-gyare na ainihin community policing, ya zo da gyare-gyare na tanada ma 'yan sanda kyakkyawan yanayi irin na aiki da kuɗaɗe na yin aiki da kuma samun kayan aiki.
Shirin Canji gidan kwana ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Muna tattaunawa ne da ministan shari'a kuma babban lauya na gwamnatin Najeriya, Abubakar Malami. Za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, za mu duba sauran batutuwan da suka shafi kwamitocin bincike da gwamnatin ta kafa domin tabbatar da an yi wa waɗanda ke kuka cewa an zalunce su adalci. Sai a dakace mu.
Kwarai ba shakka, mu ne abun kallo. A gare mu mai kallo yake samun abun kallo a farantinsa na kallon kallo. Kaga natijar kallon mu kan sa mai kallo ya zama abun kallo. Malam, duk kayan kallon da ba Farin Wata sha kallo, tabbas mai kallo na da sauran kallo. Shi ya za mu kai musu nisan tazara da sauran masu kayan kallo. Masu sauran kayan kallon ma muka zama musu abun kallo, muka amsa sunanmu Farin Wata sha kallo. Ka ji katafaren TV dan iyali. Jerin shirye-shiryenmu na kallo, kama daga zangon karin kumallo, shirin barka da safiya, shirin muhawara, shirin taskira, ga shirin kudirina, ga shirin rayuwata, shirin girke-girke, makulashe da tanɗe-tanɗe, ga kukan kurciya, ga shirin al'adu, lafiya jari, ga shirin kan tafi da tafin hannu, kaga sai ƙwararren mai bakar goro wakoko, ga shirin na zauna gwanin kokowa, turmujinjin kallo dan daɗin kallo, ga shahararren shirin idan mekiya, fashin baki kan mulki da siyasa. Muna nan kan dekodar NTA Star Time channel na 178 da na 470 dan mai kallo. Taken mu kenan, tashar TV dan iyali, kirarin Farin Wata sha kallo.
To madalla, shirin Canji Legadon Kwano ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Kafin mu je hutun rabin lokaci, muna duba matakai na gyara koyewa ɓangaren aikin 'yan sanda garan bawul da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta fitar ko ta fara aiwatarwa. Amma kafin mu shiga maganar kwamitocin da gwamnatin kuma ta kafa da na tarayya kuma ta buƙaci jihohi su ma su kafa domin a yi bincike a gano mutanen da aka zalunta, a ɗauki mataki har da biyan diya da hukunta jami'an da ake zargi sun yi wani mugun aiki daga wannan runduna ta SARS ko ma 'yan sanda a kowane ɓangare. Wani abu ya faru kafin mu shigo shirin nan, inda dakarun Amurka suka shigo Najeriya suka kuɓutar da wani ɗan ƙasarsu da wasu 'yan satan mutane daga Nijar suka sato. Mutane suna ta mamaki, shin da izinin Najeriya aka yi wannan? In da izinin Najeriya aka yi wannan, shin ya Najeriya ta ji cewar akan mutum ɗaya za a shigo a irin wannan aiki, amma akwai ɗaruruwa ko dubban 'yan Najeriya da ke cikin irin wannan mawuyacin hali da ba samu gatar ita kanta ko 'yan jami'an tsaron ƙasar da Najeriya ba su amfani da hikimomin da wancan na waje suka hitar ba ko suka aiwatar ba?
To, ga tsari irin na ƙasa da ƙasa, babu da za a yi wata ƙasa komi ƙarfinta ta keto hazo ta ratsa ainihin hurumi irin na Najeriya domin aiwatar da wani aiki ba tare da izini, ba tare da yarda, ba tare da sanin ainihin ƙasar Najeriya ba. Bugu da ƙari kuma, kamar yadda ka sani, babu yadda za a yi tsari na ƙasa da ƙasa buƙata ta kama na ƙasa domin ba da kariya ko taimako ga wani ɗan wata ƙasa, wannan ƙasar ta hana. So abin da nake ƙoƙarin in nuna, in Amerika ta shigo Najeriya ko Nijar domin aiwatar da aiki irin na ɗauki domin ainihin ɗan ƙasa Amerika, dole da izini da yarda da fahimta ƙasar Najeriya. Amma abin mafi ban sha'awa wanda ya kamata ka yi la'akari da shi, Najeriya a matsayin ƙasa ta ɗauki matakai makamantan waɗannan da dama Tsakanin Najeriya da Ingila misali, tsakanin Najeriya da China misali, an sa yarjejeniya mai yarjejeniya hannu domin tabbatar da haƙƙin ɗan Najeriya, ba haƙƙin ɗan Najeriya ba kawai, ɗan Najeriya wanda aka yanke ma hukunci na zaman kaso a kurkukun Ingila ko a kurkukun China ko makamantansu da ƙasashe na duniya daban-daban. An samu fahimta tsakanin wasu ƙasashe da Najeriya na ba ɗan Najeriya, na ainihin Najeriya ta tabbatar da haƙƙin ɗan ƙasar da buƙata ta kama. Saboda tsari ne wanda ƙasashe na duniya sun zo da shi na ganin cewa ainihin da wata ƙasa ta gabatar da buƙata kuma buƙatar nan ta tabbata. Misali mafi ban sha'awa wanda ya kamata in baka a kusa-kusan nan, ɗan Najeriya ya je Saudi, ake zargin a kan tsari na kai kawon airport an cusa masa ainihin ƙwaya, haramtattar ƙwaya a cikin kayansa. Ya kuma je Saudiya, an kama shi, an yanke masa hukunci na kisa. To Najeriya a ƙarƙashin shugabancin ofishin Attorney General, ma'aikata diaspora wato ta haƙƙin 'yan Najeriya na ƙetare, da kuma ainihin Foreign Affairs Ministry, wato ministry da ke da ko da ke kula da haƙoƙin 'yan da mu'amaloli na ƙetare, sun yi tarayya. Mun je Saudi Arabia, mun ɗauki mataki na ganin da cewa ainihin an kwato wannan ɗan Najeriya bayan bisa duk da cewa ainihin a hukumance an yanke masa hukunci na kisa. Saboda ka ba abin mamaki ba ne, ba baƙon abu ba ne wata ƙasa ta ƙetara zuwa wata ƙasa neman taimako domin ainihin ceto ɗan ƙasarta idan tana da zargi ko kuma tana ƙarfafa zaton cewa ai masa rashin adalci. Saboda ka Najeriya ta yi aikace-aikace makamantan waɗannan bila adadin na ganin da cewa 'yan ƙasarta an dawo da su, an kuma musu adalci.
To yanzu mu koma maganar EndSARS da rigingimu suka biyo shi da kuma irin matakin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauka wurin kafa kwamitoci ko kwamiti mai ƙarfi wanda zai binciki abun da ya shafi wannan rigingimun da aka samu da matakan da ya kamata a ɗauka da kuma diya ko haƙoƙi ko hukunta masu wanda aka zarga sun yi ɓarna a mu'amalar su da 'yan Najeriya. Wani ƙarin haske za ka yi akan wannan?
Ƙarin haske, abu mafi ban sha'awa wanda ke da nasaba da wannan taratsi da ke da nasaba na EndSARS, kamin wannan tarzoma wadda ke da nasaba da EndSARS ta tabbata haddasu, koke-koke sun bayyana, sun gabata daga 'yan Najeriya a mataki na jiha da na tarayya, wanda gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta kafa hukumar 'yancin bil'adama ta ƙasa, National Human Rights Commission, ta bi bahasi ta bincika. Ina yi ma magana kamin EndSARS. Wato gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari gwamnati ce wadda ta ginu akan adalci, na yi ma ɗan ƙasa adalci, na yi ma na tabbatar da kariya haƙƙin ɗan ƙasa ta huskar dukiyarsa, ta huskar rayuwarsa. Saboda kamin EndSARS ta haddasu ta bayyana, gwamnati ta kafa kwamiti domin bin bahasin koken wasu waɗanda suka gabatar da koke ga wasu 'yan sanda da ke da nasaba da wannan hukuma. Kuma ɗan lokaci kaɗan bayan haddasuwar wannan tarzoma, wannan hukuma ta gabatar da bahasinta da jawabinsa da ainihin abubuwan rahoton bincikenta. Saboda abin da ke ƙoƙarin in ce, daga cikin gyare-gyare wanda ainihin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari take yi shine bin haƙƙin 'yan ƙasa a cikin kowane yanayi. Har ila yau, kar ka manta, gwamnatin da ta gabata wadda ta shuɗe, an ɗauki matakai na hasarar rayukan wasu da ake zargi yana da nasaba da hukumomi na tsaro, wanda aka fi sani da Apo 6. Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta gadi wannan badakala, wanda ainihin ita wannan hukuma da aka kafa ta zo da rahoto na cewa ainihin waɗancan an yi musu ba daidai ba, ta ba da shawarar cewa kuma a biya su diya ta miliyan 135. Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ɗauki mataki na ainihin biyan wannan kuɗi. Har ila yau, Najeriya a cikin tarihi kamin zuwa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Ta kasance a cikin ƙasashe waɗanda ainihin kwamiti na kare haƙƙin 'yan jarida na duniya ya ambata a matsayin ƙasashe waɗanda ke yin karan tsaye game da abin da danganci haƙƙin kariya ga 'yan jarida. Yau an waye gari hukuma ta ainihin kare haƙƙin 'yan jarida ta duniya ta ambaci Najeriya a matsayin ƙasa wadda an kahi ba da kariya game da haƙƙin 'yan jarida, ta kuma cire Najeriya daga cikin ainihin wannan jadawali na ainihin yanke hukunci a kan ƙasa na cewa ainihin tana hito na hito. Saboda haka idan kana maganar abin da ya danganci kulawa ko kafa kwamiti, ba bakon abu ba ne ga wannan gwamnati ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Abu ne wanda aka kasance ana yi duk inda matsala ta taso ta kasawa ta fuskar mu'amalar aiki, ta ainihin cin zarafi na al'umma, tana sane da haƙƙin ta na tsarin mulki na ba da kariya akan dukiyar 'yan Najeriya, akan rayukansu da haƙoƙinsu. Saboda haka a bisa wannan tsari, har ila yau da wannan matsalar ta taso, an kafa kwamiti na ainihin sabon kwamiti bayan ainihin wancan da ya gabatar da buƙata a ƙarƙashin shugabancin tsohon mai shari'a a kotun koli ta Najeriya, Justice Galadima, wanda ainihin a mataki na tarayya yana bi. Amma ta suka aikata laifi, wato kamar laifukan da suka biyo bijiro baya, kila tunanin hin ƙarfi daga ɓangaren 'yan sanda ko wasu hukumomi na gwamnati, tunanin ainihin sace-sacen kayan al'umma, tunanin barazana ga haƙoƙinsu na kai kawo, tunanin barazana kan abin da danganci dukiyoyinsu da rayukansu. Wasu laifukan sun haddasu a matakai na jihohi, ba a mataki na tarayya ba. Saboda haka a cikin wannan yanayi, har ila gwamnatin tarayya ta nemi gwamnatocin jihohi su yi diba inda aka samu ire-iren waɗannan barazana domin ainihin a kafa kwamiti wanda zai bi. Jihohi irin su Lagos sun kafa waɗannan kwamiti, Kaduna da makamantansu, waɗanda ainihin abubuwan suka tsaurara ko suka yi kamari, su ma sun kafa hukumomi ire-iren waɗannan. Saboda haka abin da nake ƙoƙarin in ce, gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ginu akan ba da shugabanci na kariya ga haƙoƙin bil'adama, haƙoƙin 'yan Najeriya da ke da nasaba da kariyar dukiyoyinsu, da ke da nasaba da kariyar rayukansu, da ke da nasaba na ganin da cewa inganta mu'amaloli na tarayya na gudanar da shugabanci, kyakkyawan shugabanci a ƙasa.
An sa wa'adi ko da za a kawo wannan rahoto? Kuma in ba a sa ba, me yasa ba a sa ba? Domin galibi ana ganin kwamitoci da yawa ana kafa su a ɓangare daban-daban na ƙasa, amma su zama kamar kwando ne, an sa an yi domin 'yan ƙasa su yi shiru, sai magana ta sha ruwa. A wannan karo akwai abu zai bambanta da abubuwa na kwamitoci da ake yi a baya?
Ai tarihi da al'ada ta ainihin gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, babu wani kwamiti wanda ta kafa ya zo da bayani ko ya zo da rahoto wanda ba ta yi aiki kan shi ba. In zan baka lissahi akan waɗanda nake iya tunawa kai tsaye, lokacin da zargi ya shiga akan wani wanda ake ganin cewa makusanci ne ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal, ainihin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kafa kwamiti da bincike. Kwamitin nan ya gabatar da bincikensa, wanda a sanadiyar bincikensa a yau maganan nan da muke yi, tsohon sakataren gwamnatin tarayya yana an gurfanar da shi a gaban kotu domin abin da ya danganci mu'amaloli na bincike.
Amma wannan kamar kotu ko shari'ar ita ma an ga ta sha ruwa domin Jin magana ta dawo yadda ya kamata.
Tana ci gaba. 'Yan jarida ba su bi ba ne ko kuma ba sa bi, ko rashin shawa shige su, an suna ganin da cewa an kai makura, sun nemi cewa ɗauki mataki, an ɗauka mataki. Shine na ainihin cewa bincike, an bincika, an kuma gurfanar su a gaban kotu. Abin da zai zama abin shawa gare su, kila yanke hukuncin cewa an yanke hukunci na shekara kaza, amma dai ana yi magana ta, in magana ta koma kotu, ta tashi daga hannun gwamnatin tarayya. Saboda ka maganar shan ruwa ko kurɓin su bata taso ba akan abin da danganci haƙƙin gwamnatin tarayya, domin ya tashi daga gwamnatin tarayya koma kotu. Saboda ka kotu za a bi bahasi akan wannan. Kwamiti na biyu, na yi ma bayani da ba da dadewa ba cewa ainihin Afo 6, waɗanda ake zargin cewa an kashe wasu a Afo akan zargi na da ke da nasaba da Boko Haram da ba haka ba ne. Gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari rahoto ne wanda ta gada, ba wanda ta kafa ba, amma ta yi aiki na ganin da cewa ainihin an biya diyya da wannan kwamiti ya kafa.
So saboda haka abin da nake ƙoƙarin in ce haka, har ila yau kwamitin da ke da nasaba da ainihin audit na ainihin kuɗaɗen gwamnati, wato wanda ke da nasaba wanda ya yi indicting wasu hukumomi haɗi da hukumar EFCC, shi ma kamar yadda ka sani ainihin da wannan audit committee ya haddasu, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kawo kwamiti na bincika. Saboda haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba shi da al'ada ta saka rahoto wanda gwamnati ta kafa a kwandon shara. Ko wani rahoto aka zo da shi, aka bijiro da shi, to ana bin bahasi na ganin da cewa an kai makura ta kwakwaf, cewa ainihin magana kwandon shara bai ko taso ba, baya cikin waɗanda ke ka kwandon shara kusa kan abin da danganci bin bahasin ainihin rahotanni na kwamiti, balle magana aiki da shi.
Za a iya cewa gwamnati ta fahimta maganar rigimar 'yan SARS ɗin da aka yi kamar ya kawo rabuwar kai a cikin 'yan ƙasa ko tsakanin 'yan ƙasa, wani ya kuma maganar ɓangaranci wanda ba haɗin kai ya haddasa ba sai ƙara rarraba kan yayi.
To ba zan iya yanke hukunci ta wannan huska ba, saboda me? Saboda Najeriya dai kamar da ka sani ainihin ta ginu akan ɓangarori, shi yasa ka waye gari kake da kana jihohi 36 haɗi da Abuja. Saboda ka kai tunanin sannan har ila yau bugu da ƙari ta ginu akan tsari irin na federalism, wato ainihin mun amince da cewa daban-daban muke, amma kuma akwai abin da ya tara mu ko kuma ya haɗa mu. Saboda ka kai tunanin cewa ainihin akan kowane yanayi, in fact tarihi ya nuna cewa an yi yaƙi a wannan ƙasa ta na Najeriya domin tabbatar da haɗin kanta. Saboda a cikin kowane yanayi ka yi tunanin cewa ainihin za a je akan tsari tsayayye na tarayya, wato ba tare da la'akari na bambancin ra'ayi ba. Shi yasa musamman tsari na demokuraɗiyya ya har ila yau ya zo da tsari na zaɓe. Tsarin nan na zaɓe, baka taɓa yin zaɓe a Najeriya ba wanda ka samu ainihin tarayya hankalin jama'a 100% akan cewa wane muke so. In ka samu kashi 80 suna da buƙata da wane, za ka samu kashi 20 suna da buƙata da wane. Saboda haka maganar da ta danganci haɗin kai a kan tsari na kancokam, haɗuwar hankula kancokan, ba abu ba ne wanda za ka iya samun shi a tsari na Najeriya. Amma ala kulli halin, abu mafi a'ala shine ka fahimci cewa a cikin wannan yanayi mutane ko kuma al'umma suna da haƙoƙinsu. Misali, ɓangarori da ke da nasara da wasu jihohi na arewacin Najeriya suna ganin da cewa ainihin SARS ɗin nan da ake, wato hukumar nan ta 'yan sanda wadda ke da nasaba da maganin ko kuma ciwo kan ainihin fashi da makami, tana da tasiri zuwa gare su domin sun samu sauƙin ainihin mu'amalolin da ke da nasaba da ainihin fashi da makami. Wani ɓangare nasu tunani shine ainihin wannan hukuma tana wuce makaɗi da rawa. Saboda haka ba abin mamaki ba ne idan a tsari irin na federalism, a tsari irin na Najeriya, ka samu bambancin ra'ayi, amma ba shi ke nuni zuwa ga ainihin rabuwar kawuna ba. Haƙƙe na tunani haƙƙe ne da ainihin Najeriya ta ginu, bambancin ra'ayi da tunani haƙƙe ne da Najeriya ta ginu a kai. Kasancewar mata amince akan tsari na federalism amincewa ne na cewa ainihin akwai bambancin ra'ayi, amma ba shi ne ke nuni akan tsari na rabuwar kawuna ba.
To ina jin lokaci ya man halin sa, a nan za mu dasa aya a shirin na Canji Leƙa Gidan Kowa, inda muka tattauna da ministan shari'a na Najeriya kuma babban lauyanta Abubakar Malami. A madadin shi da sauran abokan aiki da suka taimaka shi ya kawo gare ku, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masu sha'awar kallon mu ko sauran mu a yanar gizo, idan aka je www.farinwatatv.ng za a ga wannan shirin da na ba da muka kawo. A YouTube ma idan aka rubuta Canji Leƙa Gidan Kowa za a ga wannan shirin da waɗansu shirye-shirye irin sa a baya. Mu huta lafiya.